أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 7 ga watan 11, wato Zulqa'ida, a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 2 shekara ta 2000 miladiya. Idan ba a manta ba, mun faro karatun mu cikin Kitabul Buyu, wannan kuma shine darasi na 67 da bakwai. Mun faro karatun mu cikin Kitabul Buyu. A wannan Kitabul Buyu abu na ƙarshe da makaranta babul khiyari, yau kuma za mu tashi babul riba. Babul riba. Babul riba. An Jabir radiyallahu anhu qala: la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akil riba wa mu'kilahu wa katibahu wa shahidai, wa qala hum sawa'un. Rawahu Muslim. وللبخاري نحوه من حديث أبي جحيفة. Wannan babi ne da yake magana akan riba. Lafazin arriba kamar masdari ne na kalmar raba yarbu, raba fi'li madi, yarbu fi'li mudari bi ma'ana zada. Domin arriba bi ma'ana az-ziyada. Wannan a larabce kenan abin da ake nufi da riba shine ƙari ko daɗi. Amma a cikin babin fiqh, a malaman shari'a a yaransu, idan sun ce arriba suna nufin az-ziyadatu fi shay'in makhsus, daɗi cikin wani keɓantaccen al'amari da ya shafi harkar kasuwanci. To ita riba ɗin nan, wato daɗi cikin wani al'amari da ya shafi harkar kasuwanci, dangane da nassoshi na Qur'ani da hadisi da zantukan malamai, malamai sun bi diddigi suka gano cewa riba manya-manyan rassanta guda uku ne, ko mafiya shaharar rassanta guda uku ne. Reshe na farko abin da ake kira ribal fadli. Ribal fadli, me ake nufi da ribal fadli? In sayar maka da dangin abu wanda yake jinsin su ɗaya amma tare da fifiko. In sayar maka abu wanda yake da nawan da na sayar maka da naka da na karɓa a madadin nawa jinsin su ɗaya, amma kuma sai muka gina cinikayyar bisa ga fifiko. Wannan ya zama ribal fadli. Kamar misalin ne in ce maka ga mudu guda na shinkafa ta wa 'yar Amurka, bisa cewa zaka bani shinkafar ka mudu biyu dan kai taka ba 'yar Amurka bace ba 'yar Najeriya ce. Ga wake na mudu guda, bisa ga cewa zaka bani waken ka mudu biyu dan ni na bana ne, naka kuma na bara ne. Ga nawa sabon gero tiya ɗaya, zaka bani naka tsohon gero tiya biyu dan naka ya kwan biyu, kila saboda daddiyar ajiya ce har ya fara canjawa. Kaga da gero da gero ne za mu yi musaya, duk jinsin su ɗaya. Wannan fifikon cewa wannan kilo ɗaya na mannan a madadin kilo biyu na wancan shine ribal fadli, ya zama riba, haramun ne yin haka da wato riba ta fifiko kenan. Ina fata an fahimta. Ko ga nairori na zan canja maka da nairori na, amma kuma na kan su wa yawa. Misali in ce tun daga shi karamar sallah ta zo, ni zan baka nairori har ₦1,000, yan naira 20 20 sababbi, amma kai zaka bani 1,100 tun da kai naka tsofaffi ne. Wannan ba naira bace, wannan ba naira bace ba, jinsin su ɗaya, da mun sanya fifiko ya zama me? Ya zama riba. Wannan shine ake kira ribal fadli. Wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu daga cikin nau'ikan riba shine riban nasi'a. Riba an-nasi'a, ribar da aka gina ta bisa ga jinkiri. Zan jinkirta maka don ka bani kaza. Misali, ni ne na zo zan baka nairori, ka bani nairori, canji ne za mu yi, amma kai naurin ka sababbi ne, na wasu tsofaffi ne. To dama an ce bai halatta mai fifiko ko in dubu na baka kuma za ka bani nawa? 1,000. To yanzu sai aka ce zan bayar da dubu ka bani dubu, amma nawa dubu ɗin ga su kuɗi hannu na baka, sai ka karɓa kan cewa in an jima za ka kawo sababbi. In an jima ɗin nan, wannan ba an samu jinkiri ba tsakanin baka da nai da kuma karɓa da zan yi, wannan jinkirin ya zama riba kenan. Ina fatan kun fahimta. Wannan jinkirin ya zama riba kenan. Ko in zo da gero na din buhu guda, zaka bani naka buhu guda, nawa sabon gero ne, naka sabon gero, buhu na kwano 20, naka kwano 20, ko nawa 40, naka 40, daidai wa daidai kenan ko? To amma sai ka karɓi nawa bisa ga cewa zaka je gida ka ɗauko mun naka.
Har aka samu wani jinkiri na wani mintuna ko awanni, wannan jinkirin da aka samu ya zama mai kenan? Riba kenan. Ita ce ribar nasi'a. Wannan haramun ne. Lalle in za mu musanyar gana ka ganawa ba tare da jinkiri ba, shi da yadan biyadin kamar yadda za mu karanta a ciki. Da zaran an samu jinkiri ya zama mai, ya zama ribar nasi'a kenan. Wannan lokaci kenan ya zama riba, wannan ribar kuma ta zama haramun kenan. Riba na uku shine ribal qardi. Ribal qardi wato riba ta bashi, riba ce ta bashi. Zan baka ₦1,000, in ka zo biya ka biya ₦1,050 ko da 100. Wannan ya zama mai riba. Wannan ₦50 din da aka dora ko 100 ɗin nan da aka dora ya zama mai riba. To wani lokaci tun farkon bashi ake yin wannan yarjejeniyar, wani lokaci kuwa a'a, za a yi bashin ne da farko ba a gina kan wannan ribar ba. Shi wannan ya ce ga ₦1,000 za ka biya ni daga nan zuwa mako mai zuwa. Da mako ya zo sai wannan bawan Allah bai samu abin biya ba, kaga yana bukatan a yi masa jinkiri dan ya samu ya biya. Shi ko wanda ya ba da jari sai ce a'a, wa in ma an taqdi wa in ma an turbi, ko dai ka biya ko kuma in ƙara ma kwanaki amma sai ka daɗa wani abu akai. Kwana nawa kuke buƙata a ƙara ma? Yace a ƙara masa kwana 7. To kai da kowane kwana kuma zai jawo naira kaza kenan. Haka in wannan mako ya sake yankewa bai samu biya ba, imma an taqdi wa imma an turbi, ko ka biya dai yanzu ko kuma a ƙara ma lokaci amma kuma bisa ga za a ɗora ma kuɗi kuma akan nada. Da haka da haka da haka da haka har sai ga ₦1,000 ta koma ₦10,000, haka ₦10,000 ta koma ₦100,000. To wannan ita ce riba ta bashi wadda mutanen jahiliya akan ta suka gina riba. Haramun ce karara, kuma ita ce mafi muni ma cikin riba, saboda rashin tausayin yayi yawa wadda galibi bankuna akan ta suke tafiya. Shine Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kar ku yadda ku ci riba ninkin ba ninki, wato irin wancan kenan. Amma banda ma ninkin ba ninkin, ribar fadli da ribar nasi'a ita ma duk haramun ce, tana cikin kaba'ira ita riba. Duk ma cikin kaba'ira waɗansu malamai sun ce ta fi komai girma in ban da shirka, domin riba ce kaɗai laifin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda bai daina bai ɗaura yaƙi da shi. Fa in lam taf'alu fadhanu bi harbin min Allah wa rasuli. In ba ku daina ta'amuli da riba ba cikin cinikayyar ku da mu'amalar ku, to ku yi wa junan ku shela cewa ga yaƙi nan daga Allah da manzansa. In ban da riba babu laifin da Allah ya ce zai kulla yaƙi da mai shi sai riba din. Daga shi sai kuma wanda yake faɗa da bayin Allah na gari, mummunai maza ko mata, kake adawa da bayin Allah. Shine wanda Allah ke faɗa cikin hadisul kursi, man azani waliyan faqad azantuhu bil harb, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wato dukkan wanda ya adawa da waliyina, masoyina, mai biyayya gare ni, to hakika ina masa shela cewa ya shirya za mu yi yaki. Mun ga nau'ika riba guda nawa kenan? Guda uku. Dukkanin su haramun ne a ijma'in malamai. Hadisan da za su biyo baya za su fayyace mana ne don mu samu warwara game da kowanne daga ciki. Hadisi na farko, an Jabir radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akila riba wa mu'kilahu wa katibahu wa shahidaihi. Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci akilar riba, mai karɓar riba. Domin akil mai ci, to shi ci ɗin nan galibi shine abin da mutum ke yi, amma ban da shi dukkan abin da kai da kuɗin riba, ko da ba ci kai ba, ko tufafi kai, ko gida ka gina, ko abin hawa ka saya, ai wannan mutum ba zai ce ya ci ba ko? To sunan shi dai ya karɓa. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akilar riba, manzon Allah ya la'anci mai cin riba, mai karɓar riba, wa mu'kilahu, da wanda ya bashi, wanda ya bayar da ribar aka ci. Kai ka gina mu'amalar kai yadda za ka rinka ba da ribar, to wanda ya wannan din ma Allah an ce shi. Wa katibahu, da kuma wanda ya rubuta. Shi wanda ya rubuta a tsakanin ku za ku karɓi bashi da ruwa, wannan zai ba wani bashi da ruwa, sai wannan ya rubuta. To da wanda ya bayar din, da wanda ya karɓa din, da wanda ya rubuta, duk Allah an ce shi kenan. Kaga a nan gurin wato daga nan shine malamai suke kafa hujja dangane da aikin banki, suka ce ma'aikatan banki ba rubuta suke ba, to kaga shine katiba hudun kenan. Wa shahidaihi, da masu ba da shaida biyu waɗanda suka shaida, eh na ji na gani wani ya karɓi bashin ka ₦1,000 bisa ga cewa zai biya ₦1,100, in wata ya kare ko bai kare bai biya ba kuma za a ƙara masa kaza, in bai biya ba kuma za a ƙara masa kaza, har su mun kuso ninkin ba ninki, ƙarshe sai da aiwa mutum gwanjo. To waye shahidahu yau? Wanda ya baka garanti a wanki har aka buɗe maka account, baya ciki ko ciki?
Garanto kenan. Ba ya zama ya ba da shaida ba ne ba. Dan da ya ce bai yarda da kai ba, bai yarda da kai ba, bai yarda da kai ba, kaga in dai baka samu garanto ba da ya iya buɗe maka account ko kuma da ya iya baka rance wanda yake kaza da kaza da kaza da kaza. Wa qala manzon Allah ce hum sawa'un, su dukan nan daidai suke da juna. Su dukan nan daidai suke da juna ta fuskar me? Zunubi, ta fuskar laifi, ta fuskar zunubi. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. To kamar yadda muka faɗa, wannan hadisi kamar yana tallafawa waɗansu daga cikin ayoyin da muka karanto ne waɗanda suke nuna haramta riba. Walil Bukhari nahwu, Imam al-Bukhari ya rawaito kwatankwacin sa. Abinda ake nufi da kwatankwacin sa, ma'anar su ta yi ɗaya amma lafazan sun sha bamban, sai a ce nahwu. Idan an ce misluhu ko daidai da shi, daidai wa daida, amma nahwu makamancin sa. Kun gane wannan a larabci? Min hadisi Abi Juhaifa, ya karɓo ne daga hadisin Abu Juhaifa. Malam yayi lamba daga kasa zai kawo lafazin sa. Lafzuhu an Aun bin Abi Juhaifa قال رأيت أبي اشترى عبدا حجاما فسألته فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب وثمن الدم ونهى عن الواشمة والموشومة وآكل الربا وموكله ولعن المصور. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Juhaifa ya ce ra'aitu abishtara abdan hajjaman, na ga mahaifina ya sai wani bawa, shi ko bawan nan gwani ne wajen iya aski. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, fa qala, sai ya ce naha annabi sallallahu alaihi wa sallama an zaman kalbi. Cikin tambayar da na masana addini da in karu ya bani labarin dangin ababen da annabi ya hana. Farko annabi ya yi hani dangane da kuɗin kare, wa thamani dami, da kuma kuɗin jini, mutum kawai ya ba da kuɗi ya sai jini. To idan za a yi wa mutum ƙarin jini a asibiti fa, ya nemi waɗanda za su tallafa masa da jini na fi sabilillahi sun ki, ya samu kwalba guda aka ce sai an saya, ya halatta ko ya halatta ba? Gashi annabi ya hana, ya za ku ce ya halatta? Manzon Allah ya yi hani dangane da saman kalbi da saman dami, wa naha anil washimati. Annabi ya yi hani dangane da alwashima wadda take yin tsaga ko wadda take yin shaushawa. Alwashima irin wadda mutane suke a lokacin jahiliya, galibi mata suke yi junansu ado, sai mace ta bayar da zira'in hannunta ko tafin hannunta, sai a tsaga, sai a rinka abin nan, sai a zana da biro a yi hoto kamar na kadangare ko na kifi ko na wani abu mai burgewa. Daidai wannan zanen da aka da bairo sai a rinka bin shi da allura, ana caccakawa, ana caccakawa, jini na fitowa, sai a sa lalle a kai. Da zaran an fitar da lallen ko an wanke shi, wannan abun ya zauna kenan, baya fita. An gane ko? To sukan yi wannan ado ko a tafin hannu ko kuma a nan zira'in hannu, wata a cinya, wata a ruwan cikin ta, wata a ina ne, wata a ina ne, wata a ina ne, haka dai suke yi. Sai manzon Allah ya la'anci mai yi da wanda ake yi wa. Haka kuma zai shiga cikin sa ko da tsage irin wanda muke yi a yau, kamar da darasi ya gabata a baya mun yi maganar sa ko lokacin da tambaya ta bi ta kai. Wal mawsuma wadda aka yi wa kenan, wa akilar riba, manzon Allah yayi hani dangane da mai cin riba, wa mu'kilahu, da mai bayar da mai akilar riba, wa mukilihi, wa mu'kilihi, da mai bayarwa, mai karɓa da mai bayarwa. Wa la'ana al-musawwir, haka annabi ya la'anci mai ɗaukan hoto. Don masu kyamara za su kawo da kyamara su kenan. Mu koma kan wancan magana ta ɗazu ta cewa annabi ya yi hani dangane da abin da ya shafi jini, don saboda jini ɗin shan sa haramun ne. Su mutanen jahiliya sukan sha jini, mutum ya saki dabba don jini ta fita ya tara wannan jinin ya rinka sha. Sai shari'ar musulunci ta haramta, inna ma harrama alaikum al-maytatu wad-dam wala annama harrama alaikum al-maytata wad-dam wa lahmul khinzir. Ubangiji ya haramta muku al-maita wad-dama da kuma jini, jini wanda yake mai faranya, shari'a ta halatta shi ne daman masfuhan, to ta haramta. To abin da ake nufi cewa to idan mutum yanzu za a kara masa jini a asibiti, aslan kamata ya ba su kyauta. Idan an nemi na kyauta an rasa sai sai to don saboda larura wannan sai a saya, babu laifi, saboda larura ce, dan a yanci ransa a ce ransa. An gane ko? To kamar yanzu in zo in yi da katako ko da dutse ko da wata laka ko tabo, in yi mutum mutumi na dan adam, ko da roba ko da wani abu, mutum mutumi na dan adam ko na dukkan wani abu mai rai, kamar abin da ya shafi dan adam ko zaki Ko barewa ko raƙumi ko dukkan wani abu dangin mai rai. Wannan mai hoto din shine fi komai girman haramci. Daga nan sai mai binsa wanda ba mai hoto ba, zanawa ake yi, wanda za a zana da hannu, wanda aka yi drawing ɗinsa da hannu, to shi ma wannan duk ya shiga cikin haramci. Daga nan gurin sai wanda za a ɗauki hoto da kyamara irin wanda ake ɗauka a yau. To shi wanda yake an yi na mutum mutumi, duk ijma'in malamai sun yarda haramun ne. Haka wanda aka yi na zane, malamai duk sun yarda haramun ne. Malaman da ke raye ne a yau suka tattauna kan waɗansu nau'ika daga cikin wannan hoto na zane, kamar malami mai karantarwa a makaranta. Galibi ɗaliban da ake koyawa aikin jiya ko kuma abin da ya shafi kimiyya ko kiwon lafiya, wani lokaci malami zai buƙaci ya kawo farangwal ɗin ɗan adam, ya kawo skeleton na ɗan adam don ya nuna waɗansu jijiyoyi na jikin mutum ko kuma waɗansu gabbai ko waɗansu fasali dai na jikin ɗan adam. To wannan hoto ne. Shin waɗansu da shin wannan ma ya haramta ko bai haramta ba? Waɗansu malamai na zamanin yau suka ba da fatawar cewa irin wannan da aka yi amfani da shi a matsayin wasila ta alimiyya don tafarki na koyarwa, don isar da saƙo ga ɗalibai su fahimci wani abu kaɗai, wannan babu laifi. Amma haka kawai wanda za a zo dan kai wani ɗan siyasa ne ko wani mai kuɗi ne ko wani shehi ne, a zo a yi drawing ɗinka a zana ka ana sayarwa, kaga wannan haramun ne, ashaddu tahriman li'annahu qad yajurru an-nas ila shirk, domin me yawa zai iya jan mutane zuwa ga shirka. Musamman hoto da ake na shehunan malamai, shine mutane suka fita annabuwa da shi da yawa. Yanzu akwai waɗanda suke rataye hoton Shehu Ibrahim Kaulaha suna itikadin wayan hana ɓarawo shigowa gida, kaga ya zama shirka kenan. Ko su rataya a rumfar kasuwa wai yana jawo customers, kaga wannan duk ya zama shirka, babbar shirka idan wanda ke fitar da mutum daga musulunci. Don haka lalle mutane sai a faɗa ku an gane wannan da kyau. To amma hoto wanda yake na kyamara, shi kuma marubuta na wannan zamanin galibin dai waɗanda suke malaman suna duk sun tafi akan haramcinsa, sai wanda yake na larura. Duk sun tafi akan haramcinsa. Rubuce-rubucen su Sheikh bin Baz, Allah ji kansa da gafara, da galibin malaman ƙasar Saudiya gaba ɗaya, da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara, da dama daga cikin manyan malamai sun tafi kan haramcinsa. Suka ce sai dai in ya kama na larura, kamar menene na larura? Wanda zaka sa a jikin ID card naka ko zaka sa a jikin passport ɗinka, ko wani mutum ya yi laifi akwai bukatan ɗaukan hoton shi don a nuna mutane, don a tsorace shi, ko don ana neman sa aka nemo hoton sa na da aka buga a jarida don a samu damar kama shi kan kari. Waɗansu su daga cikin su suka yalwata, suka ce daga nan gurin sai wanda yake za a iya ɗauka da video camera irin wanda ake ɗauka yanzu, in an yi shi da nufin isar da wani abu mai amfani ga al'umma, abu mai amfani kamar wa'azi ko hukumar juma'a ko hukumar idi ko sallah dan a isar wa mutane, duk wannan wasila ce ta alimiyya, babu laifi. Amma wanda kawai aka yi ba dan wani abu mai amfani ba, to kuma zai shiga cikin haramci din da ya asali. Ina fatan kun fahimta. To sai mu koma kan asalin babin, dan wannan maganar hoto reshe ce, ba ita ce asalin babi ba. Asalin babi muna magana akan haramta riba, kuma hadisi mun goro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: الربا 73 بابا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه، وإن أربى الربا عرض الرجل المسلم. رواه ابن ماجه مختصرا والحاكم بتمامه وصححه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ar-riba 73 baban. Ita riba babuka ɗaya ɗaya take da shi har 73. Aysaruha, mafi sauƙinta ko mafi dama damanta zunubinta, mislu an yanke har rajul umma, kamar dan adam ya zacce wa mahaifiyarsa, kamar dan adam ya aikata zina da mahaifiyarsa. Wato ita zina duk inda take haramun ce, amma kuma zina da wadda take dama can matar haramun ne gare ka ta fuskar aure ma, bai halatta ka aure ta ba, yin zina da ita yana da tsanani kan yin zina da sauran waɗansu mata waɗanda ba mun gaira zawatul maharim. Kun gane da kyau? Da kuma dai a cikin ayyukan mahaifiya dai ita ce makula wajen haramci. Shi yasa ko da aka kawo nasi ma ita aka fara abin nan kenan, ita aka fara abin nan, aka fara ambato kafin ambaci dukkan wata da take haramun ce. Hurmat alaikum ummahatukum, sannan wa banatukum, sannan wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. Wa inna arbar riba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi girman riba, arbar riba yani akbarur riba, mafi girman riba, irdur rajul muslim, mutuncin dan adam musulmi.
Wato manzon Allah ya kwatanta mutuncin dan adam musulmi a matsayin keta wannan mutunci shi kanshi wani nau'i ne daga cikin nau'ikan riba. To ya za ka keta wa dan adam dan uwanka mutunci, ka yaga masa riga ta karamci, in ma ta hanyar giba da shi, yi da shi baya nan. Giba ko manzon Allah ce shine ka ambaci dan adam da abin da baya so yayin da baya nan. Idan abin da ka ambata laifinsa ne, ya zama giba. Idan abin da ka ambata kuma ba laifinsa ba ne ba, kawai kakarowa ma kai, to ya zama kire, ya zama buhutan kenan. Mun gane ko? Haka yana daga cikin zubar da mutuncin dan uwanka musulmi yi masa ba'a ko kiransa da sunan banza bayan ka san baya son wannan sunan, ko aibata shi dukkan wani nau'i na aibatawa. To wannan abu ne wanda yake mai muni a shari'ance, sawa'un namiji yawa namiji, ko mace ta yawa mace, ko mace ta yawa namiji, ko namiji yawa mace, dan uwanka dai musulmi. Ar-rajul a nan gurin wato gairu mafhum, ba wai ana nufin idan abin ya shafi maza ne kadai wanda mata, a'a, kowa ya shafa gaba ɗaya. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi, amma a keɓance bai kawo shi da tsawonsa ba. Al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi bi tamamihi gaba ɗayan sa, wa sahahahu, kuma ya ce hadisi ne sahihi. Haka Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin littafin Sahihul Jami' as-Saghir ƙarƙashin hadisi na 3539. Saboda haka dai hadisi na sahihi, sai dai waɗansu malamai suna magana akan mataninsa kamar akwai nakara a ciki. Da ake nufi? Suka ce in mun bi sassalar sanadinsa hadisin ya inganta, amma matanin hadisin, gundarin hadisin fa, to abin da yake nuna kamar akwai nakara. Suka ce domin manzon Allah ya ce riba babi ne ɗaya ɗaya har 73. Cikin babin nan 73 mafi sauƙi shine kawai mutum ya zakewa mahaifiyarsa. To mafi girman sa yaya zai zama kenan? Yanzu ko idan aka bi kaba'ira, inda aka ce mutum ya zakewa zina kanta, ai tana cikin kaba'ira, ballan tana kuma zina mutum ya da mahaifiyarsa, ai munin kuma ya kai makwara kenan. To a ce wannan shine mafi ƙarancin zina, to mafi girman ta yaya zai zama kenan? Shi yasa dai malamai suka yi saɓani, amma dai hadisi ne ingantacce. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: لا تبيعوا الذهب بالذهب الا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا الورق بالورق ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا منها غائبا بناجز. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahab, kar ku sayar da zinari da zinari, illa mislan bi misli, sai daidai da daidai. Abin nufi zinari da zinari, zan baka zinariya ka bani zinari, dole ne ya kasance daidai wa daida ne tsakanin abin da na baka da kuma abin da na karɓa daga wurinka. Kuna fahimta da kyau? Ta iya zinarin ka gyararre ne, bayan an riga an hako shi daga cikin ma'adaninsa, an sanya wuta an fitar da dukkan dattinsa, gyararre ne. Nawa kuma akwai kora, akwai datti, yana bukatan a yi masa aiki. To duk da haka in za mu yi musayar zinari da zinari baya halarta sai mislan bi mislan, daidai wa daida. Ma'ana ga kilo 1 na zinari kawo kilo 1 na zinari, ga gram 20 na zinari kawo gram 20 na zinari. Idan na ce ni nawa gyararre ne, kai ko naka da kasa kasa ba kammala gyara su ba, 20 nawa a madadin naka gram 25, yanzu ya zama daidai wa daida? Bai zama daidai wa daida ba. Wannan daɗin da aka yi ma an yi daɗi na gram nawa akan nawa? 5. Wannan daɗin da aka yi ya zama riba, ya zama ribar fadli kenan. Haka kuma ta iya yiwuwa kana da tsofaffin ƴan kunne da sarka da awarwaro har da bajo na zinariya, an daina yayin su, sai ka kawo su wajena don in sayar maka da waɗansu sababbi da ake yayin su. To a nan wurin ma dole nauyin za mu auna mu gani. Ba ruwana da cewa na ga tsohon yayi ne na sabon yayi ne. Mai yiwuwa ka suka zo ka ce tunda kai tunda ni na sabon yayi ne zan baka tsohon yayi, a zan ka tsohon yayi. To ni nawa sabon yayin da zan baka wanda sai kai inda za a auna su gram 30 ne, kai kuma naka san kai 40 ko 35, tun da ka tsohon yayi ne, kuma ina buƙatar in zo in sake kera su sabuwar kira don in zamanantar da su. Idan aka yi haka ya zama riba. Ta iya yawa ne zinari na ɗaya ɗayan zinari ne ba riga ma aka kai wurin a wato mai kira ya kera kenan, ɗaya ɗayan zinari aka haƙo shi, kai kuma naka gashi da sarƙa da ƴan kunnaye Da zobe da bago da menene da menene duk na zinariya an sa an kera su, ne kuma ba a kera shi ba. Duk da haka in za mu yi musanyi tsakanin nawa da naka, dole a auna ne nauyin su. Naka gram 50, nawa ma gram 50. Idan aka ce a'a, wai tun da nawa ba a riga an kera shi ba, kai ko naka an kera, dan haka nawa gram 50 a madadin naka gram 40 yake, tun da kai naka kerarre ne. Yanzu an samu bambanci ne gram 10. Wannan gram 10 ɗin, zance mafi inganci shi ma ya zama haramu, dan ya zama riba. Dole sai an auna su daidai wa daidai in za a yi canji, in za a yi musaya. Shi ne ma'anar la tabi'u zahaba bil zahabi, kada ku sayar da zinari da zinari, illa mislan bi mislin, sai daidai wa daida. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kada ku fifita sashi su kan sashi. La tushiffu bi ma'ana la tazidu, kar ku ƙara sashi kan sashi. Ya a ce wannan gram 40 a madadin wancan 35. Haka kuma yanzu Allah ce wala tabi'u al-wariqa bil wariqi, kar ku sayar da azurfa da azurfa yar uwarta, illa mislan bi mislin, sai daidai wa daida. In za mu musanya, in baka azurfa ka bani azurfa, dole ya zama tilas ya zanto abin da na baka daidai da wanda zaka bani, ba bambanci ko da na gram 1 ne. Da zaran an ɗora ɗoriya bisa ga abin da na baka ko aka rage bisa ga yadda na baka, to ya zama ribal fadli. Da mai bayarwa da mai amsa duk manzon Allah ya la'ance su a farkon hadisin da muka karanta. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mu'kilahu. Duk manzon Allah ya la'anci da wanda ya bayar da wanda ya karɓa. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kada ku dora sashi kan sashi, kar ku fifita sashi kan sashi. Sai kuma ya ce wala tabi'u minha ghaiban binajizin, kar ku sayar da wanda yake nan da wanda baya nan. Abin nufi, ka kawo zinarinka, kana so mu yi ciniki in baka zinari na, sai aka ɗora naka kan sikeli, sai aka ɗora shi, sai aka gram nawa ne? Gram 50. Kana jiran in kawo nawa nawa? Gram 50. To sai na karɓi wannan naka 50 ɗin, sai na sa a cikin darowa na ajiye, ko na karɓa na sa aljihu, na ce bari in je gida in ɗauko maka na wajena in baka. Wannan jinkirin da aka samu na in je gida in dawo ya zama haramun, ya zama riba. Ko da na je na kawo bayan minti 5, wannan minti 5 ɗin da na ɗanɗana dinarin wani na hannuna ne ko ban ba shi madadin wannan ba, ya zama riba. Shine la tabi'u minha ghaiban binajis, ghaiban wanda baya nan, ko ce za ku sayar da shi binajis da wanda yake gashi a hannu yanzu, najis kenan, hadir. Kun bai sanin da kyau? To dan haka asalin zinari da azurfa su ne kuɗi wanda ake mu'amala a da. A madadin su ne yau ake amfani da takardu na nairori, naira da muke da ita, ko riyal da mutanen Saudiya suke da shi, ko dala da America take da shi, ko sterling pound da Ingilishi da Ingila take da shi, ko kuma sefa da ƙasashen Faransa suke amfani da ita, ko dukkan wani nau'i na kuɗi, dukkan su suna madadin zinari da azurfa ne. To abin da malamai masu bincike a yau suka tabbatar a ɗakunan bincike, a cibiyoyin bincike na fikihu na duniyar musulunci, cewa waɗannan kuɗaɗe da muke ta'amuli da su, waɗanda ƙasa ta tabbatar da kasancewar su kuɗi duk da sunansu takardu, to daidai suke da zinari da azurfa. Abin nufi, idan za mu yi musayar naira da naira, dole ne ya kasance adadin da zan baka na nairori shine adadin da za ka bani na me? Na nairori. Idan za mu yi cinikayya tsakanin riyal da riyal, adadin da zan baka na riyal 1000 shine kai ma za ka bani na 1000. Idan za mu yi cinikayya tsakanin dala da dala, adadin da zan baka na dala shi da wanda za ka bani. Ya zama kenan mislan bi mislin. Kun fahimta da kyau? To wani sharadi ne kuma dole ya zanto yadan bi yadin, wato ya zanto a nan take za a karɓa kuma a nan take za a bayar, a nan take za a karɓa, a nan take za a bayar. Wannan shine sharadi da ake buƙata. Idan kuɗi ya zanto jinsi ɗaya ne, kaga sharadi guda biyu ake buƙata. Na farko, adadin za ka bani zai zanto ne daidai wa daida, sannan kuma yanzu na baka kuma ka ne ka bani yanzu. Wannan sharuɗan biyu dole a same su. Da zaran an samu sharuɗan farko ba a samu na biyu ba, ya zama an samu riban nasi'a. Idan ko an samu sharaɗi na biyu, na farko ne aka rasa, an samu fifiko, ya zama mai ribal fadli.
Ba ta mun fahimta da kyau. Wato na yau kawai na ki ma ku tambaya don na fi son ku fahimta kafin ku yi tambaya, saboda da kun yi tambaya da tun yanzu kun yi dabatin din attention din mu zuwa wani abu daban. Amma yanzu ku fahimta, ku fahimta, masu kallon littafi masu daina tukuna su fahimta. Abin da nake so ku gane, mun riga mun ce idan kuɗi jinsi ɗaya ne, in za a yi musayar su, sharadi nawa ake buƙata kafin ya zama halal? Sharadi biyu. Sharadi na farko su zama mai daidai wa daidai tsakanin abin da zan baka da abin da zaka bani. Wannan shine muka fahimta a matsayin la tabi'u dhahaba bil dhahabi illa mithlan bi mithlin wa la tusifu ba'daha ala ba'd wa la tabi'u al-waraqa bil warqi illa mithlan bi mithlin wa la tusifu ba'daha ala ba'd. Ba mun samu sharadin farko ba. Sharadi na biyu kuma shine ya zama mai ya zama yadan biyadin, gana waƙa unaka, wato kar ya kasance an samu jinkiri a majalisar aqdi. Lalle kowa da mai bayarwa da mai karɓa ya kasance an yatimma taqabudu fi majlisil aqdi, an yatimma taqabudu ana an yaqbida kullum min al-ba'i wal mushtari iwada mashtarahu fi majlis al-aqdi bidun ta'khir. Ina fatan kun fahimci wannan. To sai muka ce idan aka samu fifiko tsakanin wanda na baka da wanda na karɓa, ya zama an samu mai ribal fadli. Idan ko ba a samu fifiko ba, daidai wa daidai ne, sai dai na baka bisa ga cewa za ka kawo in an jima ko bayan kwana ɗaya, an samu mai riban nasi'a. Wannan idan naira da naira ce, idan riyal da riyal ne, idan dala da dala ce. To shikenan, idan ko ya zanto jinsin kuɗin ya bambanta fa, ni ne yanzu nake da naira zan baka dan ka bani riyal saboda ina so zan tafi aikin haji. Ni ne nake da nairori zan baka dan ka bani sterling pound dan zan tafi Ingila harkar kasuwanci. Ni ne nake da nairori zan baka dan ka bani dollar dan saboda zan fita Turai harkar kasuwanci na. Shin dole ne duk da jinsin ya sha bamban ya zanto in na baka naira 100 kai ma ka bani dala 100? Wannan kuma za mu gina ne akan me? Darajar su. Wannan ya halatta a samu mai tafadul. To amma kuma duk da haka kuma sharadi na ƙarshe kuma dole a same shi, shine me? In baka kai kuma ka bani yanzu. Ina ba mun fahimta. Idan jinsi ya sha bamban tsakanin abin da zan baka da abin da zaka bani, wannan ko da an samu fifiko babu laifi. In kawo naira 100 in baka ka bani dalar Amurka guda ɗaya, kaga akwai bambanci tsakanin 100 da ɗaya. To amma ya halatta tun da jinsin dala daban da jinsin mai naira. Haka in kawo naira, haka in kawo sterling pound guda ɗaya in ba haka kuma ka bani naira kusan 150 ko wani abu makamancin haka, kaga bambanci tsakanin 100 da 150. Amma kuma tun da dai jinsi ya sha bamban ya halatta. Yanzu me ya rage? Tun da dai wannan fifiko babu laifi a nan gurin tun da jinsi ya zama mai daban-daban. Amma kuma dole a ce ka bani in baka yanzu a nan ba tare da jinkiri ba, shi kuma ya zama dole. In an samu jinkiri tsakanin baka da bani ya zama mai, ya zama an samu ribar nasi'a kenan. Da haka idan ka zo wurin dan canji, abin da zaka ce ina bukatan dala 200, ina bukatan dala 500, kowace dala nawa ce? Ai yanzu dala ɗin nan ana sayar da ita naira 90 ko 95 ko 100. Cinikayya kun ya yadda ya sayar, to shikenan ina bukatan a dala 500 bisa ga cewa kowace dala ɗaya naira 100 ce misali, ya zama naira nawa zan bayar kenan? Ina bukatan 500, naira 50,000. To shikenan sai in ƙirga naira 50,000 gashi, shi kuma ya kirgo mai dala 500, shikenan ya kawo dala 500 ga naira 50,000. In mika masa wannan ya karɓa, shi ma ya mika min karɓa. Nan take in ƙirga sun cika, shi ma ya ƙirga sun cika. To shikenan mun da juna. Amma bai halatta bai ɗauki naira 50,000 in bashi cewa sai an jima zuwan karɓi dala ɗin. Shi ma bai halatta bai bani dala ɗin nan cewa in an jima zan je in kawo masa naira 50,000. Dole sai ya zanto yadan biyadin. Ina fatan kun fahimta. Yanzu kenan idan abin da za a yi cinikayya da shi ya zanto jinsi ɗaya ne tsakanin wanda zan bayar da wanda zan bayar, sharadi nawa ake buƙata? Biyu. Idan kuma jinsin ya bambanta tsakanin abin da zan baka da wanda zaka bani, sharadi nawa ake buƙata? Ɗaya. Har ya zuwa inda muka tsaya ɗin nan abin da muka fahimta kenan. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Ubadah bin Samit qala qala Rasulullah sallallahu الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد. فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. رواه مسلم.
Wannan hadisi an karbo daga Ubada ibn Samit, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati, wato zinari da zinari. Shine suke cewa me ake nufi da biz-zahabi ɗin nan? Al-jar ne wal majrur. Shi ko al-jar wal majrur dole yana bukatan abin da zai ta'alluki da shi, labudda an yakuna hunaka muta'allaqan yata'allaqu bihi al-jar wal majrur. Shine suka ce to shi wannan muta'alliq din da jarul majrur yake ginuwa da shi jumla ce guda wadda take ginuwa akan fi'ili mabni lil majhul, tare da ana kaddara masa fa'ilinsa ko na'ibul fa'il dinsa. Yadda ake kaddara zance shine az-zahabu yuba'u biz-zahabi wal fiddatu tuba'u bil fiddati wal burru yuba'u bil burri wash-sha'iru yuba'u bis-sha'iri wat tamru yuba'u bit-tamri wal milhu yuba'u bil milhi mislan bi mislin. Sai zanto mislan bi mislin hal ne, sahibul hal din shine na'ibul fa'il na cikin yuba'u huwa mislan, yani halata kaunihi mislan bi mislin. Ina fatan kun fahimta. Duk wanda ke da larabci ya fahimta, wanda ba jin larabci kuma yanzu ya ji da Hausa kenan. Da wanda ke da larabci zai karu sosai da wancan kaddar lirabin ko abin nan ɗinsa. Abin nufi, zinari ana sayar da shi da zinari dan uwansa zinari, haka azurfa a sayar da zinari azurfa da wata in za a yi cinikayyarta, in ba da azurfa ka bani azurfa. Haka alburru, alkama kenan, ana sayar da ita da alkama irin wata in za a yi cinikayyarta. Wa sha'iru, haka a sha'ir dangi na cikin kayan abinci, ƙananan ƙwaya ne da bai kai alkama girma ba, galibi ƙasashen Larabawa ake samun sa, ana sayar da shi da sha'ir dan uwansa in za a yi cinikayyarta. Wa tamru, haka dabino, bitamr da dabino dan uwansa. Wal milhu, haka gishiri, bil milhi da gishiri dan uwansa, ana sayar da su da juna ne mislan bi mislin, halin kasancewar su daidai wa daida. Abin nufi, in zo da zinari ina son in musanya shi da zinarin wurinka, to sai a gwada nauyin su a ga sun yi daidai wa daida, sannan in baka na wannan ka bani wannan. In zo da azurfa ina so in musanya ta da azurfar da ke wurinka, ita ma za a auna nauyin su a ga me sun zama mai daidai wa daida. Haka abin yake a alkama, haka yake a sha'ir, haka yake a dabino, haka yake a me almilh, gishiri. Dukkan su ana sayar da su da junansu mislan bi mislin, kullum yuba'u min jinsihi mislan bi mislin. Kowane ɗaya in za a sayar da shi da jinsinsa, za a sayar da shi daidai wa daida ne, ba fifiko. Sai manzon Allah ya ƙara bayani, sawa'an bi sawa'in. Shi ma duk wannan tawkidi ne, in ba haka ba mislan bi mislin ya wadatar, daidai wa daida. Sai kuma ya ce me? Yadan bi yadin, hannu da hannu. Bi ma'ana an yatahaqqaqa an tatahaqqaqa hadhihi al-mubadalatu fi majlis al-aqdi, musayar nan ya zanto a majalisin cinikayya aka bayar, ba sai wanda wani je gida dawo ba. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan waɗannan sunfi suka sha bamban da juna, kamar ni ne na zo da zinariya dan in karɓi azurfa a wurinka, kimar zinariya da kimar azurfa darajar su ɗaya ne. Kaga nan za iya cewa zinari na gram 20, sai ka bani azurfa gram 40 ko 50, wannan babu bambanci, ba laifi, tunda jinsin su ya sha bamban. Haka idan ni zo da alkama, na ce ga alkama kwano ɗaya, za ka bani dawa kwano 2 ko gero kwano 2, da alkama da dawa ɗaya ne da juna ko kuma sun sha bamban? Sun sha bamban. Dan haka ya halatta kenan a samu fifiko. Shine ma'anar fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan waɗannan nau'ika suka sha bamban, al-asnaf jam'i na sinf, wa sinf huwa an-naw'. Sai manzo Allah ce in nau'ikan sun sha bamban, fa bi'u kayfa shi'tum, ku sayar da kuwa ga dama. Ko da ka ba da kwano ɗaya ne a baka 5, ko da ka ba da kwano ɗaya ne a baka kaza, ko da ka ba da gram 1 ne na zinariya a baka gram 10 na azurfa, tun da jinsi ya sha bamban, in kai ka yadda shi ma ya yadda shi kenan, fa bi'u kayfa shi'tum. Amma sauran sharadi ɗaya na ƙarshe shine idza kana yadan biyadin, in yanzu ne zaka bayar a baka, dan fifiko ya faru babu laifi. Ina fatan kun fahimta. Yanzu nan nau'ikan ababai guda nawa muka ƙirga? Da al-zahab, da al-fidda, da al-burr, da al-sha'ir, da at-tamru, da al-milhu. Nau'ika nawa? Shida. Nau'ika biyan farko dangi ne na kuɗi, nau'ika hudun ƙarshe dangi ne na me? Na kayan abinci. To waɗannan guda biyun farko, menene illar da ta sa aka kawo riba cikin su, cewa wato aka haramta yin tafaduli tsakanin jinsi da jinsinsa? Me yasa? Sai malamai suka ce Zance mafi inganci, illatul riba fin naqadaini as-samaniyya, kasancewar su kuɗi da ake mu'amala da shi. To tunda kasancewar su kuɗi da ake mu'amala da su, sai zinari da azurfa, shi yasa aka ce in za ka yi musayar jinsi da jinsi dan uwansa dole ya zama daidai wa daida. To kenan dukkan wani abin da yake kuɗi da ake mu'amala da shi, shi ma kamar naira, kamar dala, kamar saifa, in za ka yi musayar jinsi da jinsi shi ma dole a samu mai adamu tafadul, kuma dole ya kasance yadan biyadin kenan. Tunda illar da ke kan an same ta a ina? A nan gurin. Wannan malamai, jumhurin malamai da suka yi da kiyasi kenan. To menene illar da ta sa kuma aka haramta yin riba tafaduli a cikin jinsin kayan abincin nan guda huɗu? Saboda me aka haramta su riba a ciki? Saboda me? Saboda me? Eh, wato abin da yasa nake so ku gane, idan muka gane sababin da yasa aka haramta riba a ciki, shi ne za mu iya kiyasi. Kaga Ibn Hazm da bai yi da kiyasi bai ce riba tana shiga cikin nan ne kawai, dan da nan gurin ba inda riba take shiga, zinari, azurfa. Shi bai yadda ba yanzu naira a ce wani akwai riba a ciki. Zan iya baka naira 80 ka bani naira 100, yanzu mu yi canji da juna, babu laifi in ka yarda na yarda, saboda naira takarda ce, ba zinari ba ne, ba mai ba ne ba, ba azurfa bace ba. Ha kuma idan muka zo da gero, zan iya baka gero kwano ɗaya ka bani naka gero kwano 5, saboda gero ɗin nan ba alkama bace, nasi ya zo kan alkama, ba sha'ir ba ne, nasi ya zo kan sha'ir, ba dabino ba ne, nasi ya zo kan dabino, ba mil ba ne, nasi ya zo kan mil. Tunda ko gero shi ba shi ne ɗaya daga cikin waɗancan dangin abincin guda huɗu ba, babu laifi dan na baka kwano ɗaya ka bani biyu. Haka dawa, haka wake, haka shinkafa. Shi kawai ya taƙaita riba cikin mai waɗannan dangin al'amura guda shida. Zinari da azurfa kuɗi ne su, kuɗin ƙarshe kuma kayan abinci ne. Sai ce dole sai abin da nasi ya zo a nan za mu tsaya, ba mu da hujjar da za mu ce akwai riba cikin gero ko cikin wake ko cikin gyaɗa ko cikin menene, saboda nasi bai zo a kansu ba. Ya yi tumudi a nan gurin, ya daskare, ya tsaya, ya kafi, ya ce haka za a tafi dole ko an ji ko an so. Su kuma sauran jumhurin malamai suka ce a'a, abin da za ka kalla kai Ibn Hazm, mu kalli waɗancan kashi biyun farko, zinari da azurfa, dan me yasa aka haramta riba a cikin su? Sai suka ce dan kasantuwar su kuɗi. Sai suka ce to in dai kasancewar su kuɗi shi yasa aka haramta riba cikin su, kenan duk abin da ya zama kuɗi shi ma sai me ya bi layin su, ko da nasi bai kawo su ba. An yi kenan kiyasi. To waɗannan nau'ika guda huɗu na ƙarshe, me yasa aka haramta riba cikin su? Kasancewar abinci kaɗai baya wadatarwa. Yanzu doya, to zan baka doya ɗaya ka bani biyu, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ya halatta. Doya ce guda ɗaya, don jinsi ɗaya ne, in baka doya ɗaya ka bani doya ɗaya.
A wannan kuma yana da amma biyu zai
In baka ɗaya ka bani biyu.
A duk ma ka ɗaya Girman su ba ɗaya ne.
Ya halatta. Ko da girman su ɗaya ya halatta, saboda kasancewar abu abinci ba shi kaɗai ake kallo ba, dole ya zanto ta'aman makilan ko ta'aman mawzunan. Kun gane da kyau? Abinci wanda ake aunawa da me? Mudu, ko abinci wanda ake aunawa da me? Sikeli. Doya auna ta ake da sikeli, auna ta ake da mudu. A sai ka ga ba ruwan mu da riba a cikin ta. Wannan zai iya baka doya ɗaya ka bani 10, zai iya baka dankali ɗaya ka bani 10. Na yadda ta'am ne, amma hal huwa mawzun, hal huwa makil? Ana auna shi ne da kilo ko ana auna shi ne da nauyi ko alama?
Amma doya da jinsu ana kasa ana doya da dankali.
Duk mun yadda, amma illar riba din a cikin waɗannan guda hudun da nasi ya kawo, don me kiyasin sauran kayan abinci a kansu? Me illar da ke cikin nan? Ma'auni da sikeli, shikenan. Mudu da kome sikeli. Kawai dan kasancewar abu kayan abinci ba ka cewa riba ta haramta cikinsa, sai ya zanto me auna shi ake da mudu ko gome da sikeli, shikenan riba ta shiga cikinsa. Tunda waɗannan guda hudun yanzu abin da shafi alkama, kaga auna ta ake da sikeli ko kuma auna da mudu. Haka abin da shafi sha'ir, haka abin da shafi dabino, haka abin da shafi ne gishiri, duk haka suke. Ashe kenan idan zan baka alkama ka bani alkama, ko da naka nau'in alkama ya sha bamban da nawa, sunan su alkama, jinsin su ɗaya, dole ne in baka kilo ɗaya ka bani ɗaya, ko biyu da biyu, ko uku da uku, daidai wa daidai, sannan kuma ya zama yadan biyadin. Haka sha'ir da sha'ir sun da dangin su ɗaya, haka gishiri da gishiri tun da dangin su ɗaya, jinsi ne guda ɗaya.
Haka dabino da dabino, ko da naka dabinon dan da magaran ne, nawa kuma dan nan wajen shuwarin ne, shi ma duk dai haka za a yi sayar da shi daidai wa daida. Ko da nawa dabinon dan nan ne kwanar hukuma, kai kuma naka dan Madina ne, irin ajuwa ɗin nan da manzon Allah ke cewa min aljanna, jinsin sa daga aljanna yake. Tare da haka tunda dai wannan dabino ne, wannan dabino ne, dole kilo ɗaya wancan da kilo ɗaya da wannan. Wannan ba zan ce ba ai nawa dabinon dan Madina ne, kai kuma naka dan shuwarin ne ko dan kwanar hukuma ne ko dan da magaran ne ko dan ina ne, da haka sai ka ba da kilo 2 in baka nawa ɗaya, ko ka ba da 3 in baka nawa ɗaya, tunda daga Madina mun zo da shi. A'a, idan aka haka an yi riba. Dole ya zanto mislan bi mislin, sawa'an bi sawa'in, sannan kuma ya zanto me yadan bi yadin. Kun fahimci wannan da kyau? To waɗannan nasi su ya tabbatar. Ibn Hazm ya tsaya a nan gurin. Jumhurin malamai ne suke kiyasi, suka yi da kiyasi, suka ce a'a, mu abin da za mu kalla illa, tun dama idan aka zo yin kiyasi rukunansa guda huɗu ne, dole a sami al-maqis da al-maqis alaihi da kuma al-illatu al-jami'atu bayna al-maqis wal maqis alaihi, sannan kuma da al-hukmu alladhi huwa imma at-tahrim wa imma kaza. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Ina jinka. Alaikum salam.
Abin da nake son fahimta game da wajen kuɗi ɗin nan, shi idan ya zamanto wannan kamar mu da muke amfani da kuɗaɗe na takardu, saboda yanzu babu zinari ko azurfa ɗin, to sai ya zamanto kuɗin Amerika misali da mu takardunmu na nan, yadda zai iya yiwuwa idan mu takardunmu nan zai kai kamar 100 da wani abu tukunan naira kafin ya kai su dalar Amerika ɗaya misali. To a nan tun da jinsin su ba ɗaya ba ne a karatun bayan nan da ya wuce dan da ta fahimta, in an samu fadal a wurin babu wani laifi shine.
Eh, babu laifi, shikenan. Ai wannan duk abin da muka ta faɗa din zai da su kenan.
Saboda an yi bayanin cewa wanda suka zo kamar zinari da zinari shine wanda aka haramta.
To a'a, sai kuma na ce maka duk abin da yake jinsi ɗaya, sai na ce maka dala ta Amurka ba na zana mana ba, da dala da waye da waye, na ce ga wannan 50,000, wannan kaza, wannan kaza. Check wanda yake a madadin kuɗi yake wannan. Ai dama ba nan za su kashe shi ba, idan ka ba su riyal nan ma ba su iya kashe shi ba nan. Idan ka ba su riyal din ma nan ba zai kashe shi ba, sai an je can ya zama kuɗi. Ai matuƙar ka ba da kuɗi an baka takarda, to an baka wani abu a madadin sa wanda yake lalle shine kuɗi din, wanda in ba da shi aka je ba kuɗin ba za su fita ba, ashe ya zama kuɗi kenan. Kuma ko da da shi aka je in ba kai ne ka je da shi ba kuma kuɗin ba za su fita ba.
Zan mai sabon cek da zai
Ka fahimci wannan da kyau? Na'am.
Malam, kamar canjin nan da ake magana na riba. Misali mutum yana da shinkafarsa ta Amurka ce. Kudinta a kasuwa ba maki ta kai ko 80 ko 85. Sai aka samu yadda a Bauchi akwai shinkafa da ake cewa yadda. Wannan shinkafa aka samu akwai datti a cikin da duwatsu da makamantansu. Sai mutum zai canza da uwansa, kuma shinkafa da bata wuce 40 ko 45 ba. Kaga kuɗin yar Amurka ta can ta ninka kuɗin. Yanzu ko da irin wannan ne ka na zo da taka, ka zo da taka, kuɗin taka ya ninka nawa. Ya tun ya ninka wacce ke wajena, dole ne kawai ba wani bambanci da za a samu.
In dai za mu yi musayar shinkafa da shinkafa ba wani bambanci, daidai wa daidai za mu yi, dole mislan bi mislin kuma yadan biye da. Hadisi ma zai zo nan gaba, za ka ji wannan bayanin nan gaba. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: الذهب بالذهب وزنا بوزن مثلا بمثل، والفضة بالفضة وزنا بوزن مثلا بمثل. Manzon Allah ce zinari in za a sayar da zinari dan uwansa to za a sayar ne daidai nauyin wannan da nauyin wannan, mislan bi mislin kuma su zamanto daidai wa daidai ta fuskar yawa. Wal fiddatu bil fiddati waznan bi waznin mislan bi mislin. Haka azurfa in za a sayar da azurfa yar uwarta daidai nauyin wannan shine daidai nauyin waccan, daidai wa daidai da juna. Faman zada, dukkan wanda ya kara, a wusta zada ko ya nemi a masa ƙari, kai da zaka bayar da naka sai ka ƙara, za a baka mudu ɗaya kai sai ka ƙara biyu, a wusta zada ko kai ne sai ka nemi a ƙara maka a madadin kai zaka ƙara. Faman zada, wanda ya ƙara, a wusta zada ko ya nemi a ƙara masa, fa huwa riban, abun nan da ya zama riba. Rawahu Muslim, wannan Imam Muslim ya ruwaito. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءه بتمر جنيب، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أكل تمر خيبر هكذا؟ فقال: لا والله يا رسول الله، إنا لنأخذ الصاع من هذا بالصاعين والصاعين بالثلاثة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تفعل، بع الجمع بالدراهم ثم ابتع بالدراهم جنيبا. وقال في الميزان مثل ذلك. متفق عليه ولمسلم: وكذلك الميزان. Wannan hadisi an karɓo daga sahabbai guda biyu, Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, Allah shi kare yarda gare su su biyan. Kowannen sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ista'amala rajulan, ya dora wani mutum aiki. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce: a kullu tamri Khaybar hakaza? Shin dukkan dabinan Khaybar haka yake? Faqala la, sai ce: a a ya manzon Allah, wannan ko a Khaybar din daban ne, ya sha bamban da sauran dabinai a Khaybar. Yace: wallahi ya rasulullah, inna lana'khudhu as-sa'a min hadha bi sa'in. Yace: wallahi saboda kyawun wannan dabinan, ko a Khaybar za mu bayar da wannan mudu ɗaya ne a ba mu mudu biyu na wani kala daban, ba za a ba mu daidai wa daida da shi ba. Wasa'ain bin salat, za mu bayar da mudu biyu na janib ɗin nan a ba mu mudu uku na wani kalan dabinan daban. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ji wannan zance sai ya ce: la tafa'al, kada ka ƙara yin haka. Kana ji da kyau, ka lura wannan hadisi shine an saka ta dazu. Ga dabarar da zaka yi in kana son ka canja waccan shinkafar da waccan, ga yadda zaka yi. Sai manzon Allah ce me? Bi'il jam'a bid darahim. Al jam' mara kyau dabinan wanda yake a garwaye yake da mai kyau da mara kyau, wancan kuma tsantsa ne, mai kyau ne gaba ɗayansa. To idan kana son zaka yi musaya da juna, dole ya zanto yadan biyadin, mislan bi mislin. To amma yanzu sai baka son wannan naka, kuma kana ganin in ka bayar da guda uku a baka wancan kilo ɗaya ba a samu misliya ba. To ya zaka yi? Sai manzo Allah ce: bi'il jam'a bid dirahim, mara kyan je ka sayar da shi a baka dinari, a baka darahim, a baka tarare. Sun mabta bi darahim janiban, in ka je ka sayar da shi aka baka tarare, aka baka kuɗi, ka soke aljihunka, sai ka je ka sayo mai kyan da shi. Ka je ka sayar da wancan yar das din, daga baya idan aka baka kuɗin sai ka je ka sayo yar Amurka. Eh, yawwa, shi ne. Aha, na'am. Kaman yaya? Ya halatta, ba ajiya ba ne ka bar? In ka tafi da kuɗi ba akwai hadari ba? To. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن بيع الصبرة. Haka ne, ba mu karasa wancan ba ko? Aha. Wa qala fil mizan misl zalik, manzon Allah ce har a cikin abin da awo za a yi shi ma kwatankwacin haka ne. Muttafaqun alaihi wa li Muslim, Muslim ya ce: wa kadhalika al mizanu, haka abin da yake sikeli, nauyin su za abin nan za a auna shi ma haka ne.
Nan ne muke tambaya mana.
To, faɗi.
Doyan ita kanta akan yi mizani, kamar su nama da shauransu. Ai akan sa su a kilo. A auna a sai da su kilo kilo, irin su tumatir da shauransu duk akan sa kilo wanda za a sai da su.
Me aka fi rinjayen faruwa? Shin a sayar da ita doya bisa ga mizani ko kuma a sayar da ita taro kashi-kashi, wanne ya fi yawan faruwa a aikace? Shikenan, alhukumu lil ghalib wal andaru la hukuma lahu.
Bayan wannan malam, kamar wannan da ya zama
Ina jin ka.
Wannan misalin da misalin ɗin nan a wajen ciniki, to ya yake a wajen noma malam? Kamar mutum ya noma masara, sai ya zama masarar nan ya noma jar masara saboda irin abin da yake buƙata na jar masara ce, kamar mai gonan kaji wanda sun fi bukatan jar masara, sai ya gonan jar masara, da ya zo son ya fidda zakkanta, sai ya je kasuwa ya sayi farar masara, wanda kuma mutane masu tuwo sun fi ma bukatan farar masara, sai ya ba da zakkan da farar masara gwargwadon abin da zakkan da ya kai na gonarsa a jar masara.
Dole abin da ya noma shi zai bayar zakka, ba zuwa zai siyo ba.
Me yasa yake rowa? Shi Allah ba shi ba shi kuma ya bayar?
Abin da daidai da daidai ne a yi.
Ba ya so bayar ne mana.
A'a, ba haka ba.
To yaya ne?
Yawwa, zakan buhu 10 ne. Zakan dama aka samu a gonan.
Me ya noma, ba jar masara ba?
Jar masara.
To me Allah ya ce ya bayar daga ciki?
Masara ne duka ai.
Abin da na tambaye ka, me Allah ya ce ya bayar? Wanda zai so a kasuwa ko wanda ya noma? Faɗi mu ji karasa. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa qad akhraja Allahu laka min al-ardi hadhihi az-zura bi'ayniha limadha tashtari ghayraha biha?
لأن غيرها أفضل ما منها.
Wanda ka noma shi Allah ce ka bayar. Kai yanzu ai baka son ka bayar da wannan saboda wata maslaha ne, shi yasa na ce me yasa ka yi ruwa da ita? Kace ai ba ruwa bace ba. Na'am.
Dangane da ribar nasi'a ɗin nan.
Eh.
Kamar mutum ne ya zo canji, kamar yadda kai bayani ɗazu cewa mutum ya zo canji matsalar ₦50, sai ka karɓi ₦50 ɗin kai shi zai kawo yadda kai bayani kenan. To kuma mutumin da ya zo da ₦50 shagon ka kana sai da kaya, sai baka ₦50 ka ba shi canjin ₦10, sai ka sa ₦50 a cikin kuɗinka, sai ka ɗan jinkirta kaɗan tukuna, shi kuma yana tsaye kana faman harka, sai ka kirgo ₦50 ne shi ka ba shi. Shi ma na
Malikiya sun ce riba ne ita ma. Dole ka kirgo 50 ɗaya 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 har guda biyar, a 10 ɗaya 10 guda biyar, shi kuma ya kawo ₦50 ya mika maka, mika masa. Amma idan ka karɓi tashi ka jefa cikin durowa sannan ka kirgo tashi ka bayar, suka ce riba ce. Amma zance mafi, dakata dakata in gama mana, me yasa kake sauri? Zance mafi inganci wannan bai shiga riba ba, tunda kuna nan a majalisul aqdi shikenan. Domin kullum abin da ake kallo an yatimma taqabudu fi majlisil aqdi, kafin ku rabu ya baka ka bayar, ba a rabu ba tare da an bayar ba. An yatimma taqabudu fi majlisil aqdi, bayarwar da karɓar ya zanto a wuri guda. Yanzu misali idan yana daga ƙofar shagonsa ne ya baka, sai ya shiga ciki ko ya shiga cikin suto kafin ya ɗauko maka wani abu, ba an samu nisa mai yawa ba? To dole ko sai an je an ɗauko sannan ka ba da kuɗin sai ka ɗauka.
Assalamu alaikum. Malam, ya batun
Yanzu misali za a iya zuwa ka je ka sai buhun shinkafa guda biyar, guda shida, guda 10 wurin wani, sai ya karɓi kuɗin ya sake, sai ya ce to shikenan, ina motar ka, za a je sto yana can wancan layin, sai an ƙetare layi biyu a baka. Kaga wannan an samu me kenan? Riban nasi'a, dan an samu jinkiri. Saboda haka dole a nan take sai dai a je a kama ko a kai ka bakin sto ɗin ka bayar da kuɗin a baka. Sai kaga muna da shinkafar, amma zo mu je bakin sto ka ganta, in ta yi maka ƙirga kuɗi kuma a baka, amma ka biya kuɗi nan ka je kuma sto ka ɗauko. Akwai aiki a gaban mu kenan mai yawan gaske. Kuma shari'a tana yin haka don ta kare haƙƙin mutane, saboda a iya sayar maka a haka baka riga ka ganta ba, amma idan ka je sto kuma ashe sto ɗin nan yana yoyo, ruwa ya zuba ya bata wannan shinkafa, ba za ka yi rigima ba? Shi kuma zai dai baka kuɗin yana ganin yayi ciniki, zai dai baka da gaggawa da wahala. To wannan rigimar ita ce ba a son ayi. Amma duk da haka an zo da shi to an buɗe ya ga shinkafa, ruwa ya dan dake ta, ce ba komai, duk da haka sai ya baka kuɗin. Kaga wannan ba rigima da za ta taso daga baya.
Sai na biyu kuma wajen maganar misali da misali.
Eh.
Masalan kamar masu cinikin mota. Ina da mota Toyota tsohuwa wadda na ɗan hau, sai na ga sabuwa kuma ina so in saya. Masalan kamar yadda ake karkara ɗin.
Na jin ka.
Sai na ba da nawa motan, aka ce in cire kaza a bani wannan sabuwa.
To ai ita ba ta shiga cikin waɗannan jinsin ababen guda shida wanda manzon Allah ya haramta mana abin nan a ciki. Ko tana shiga? Ababe guda nawa ne waɗannan? Guda shida. In aka yi kiyasinta a kansu zai yiwu? Kaga ba za a yi kiyasinta ba kan zinari da azurfa, ba kuma za a yi kiyasinta ba kan waɗancan kayan abincin. Kaga wannan daban. Wannan fabi'u kaifa ma shi'tum idza kana yadan biyadin, shikenan. Na jin baka gane ba. Baka gane ba. Ita Toyota kuɗi ce? Naira dai kuɗi ce, ka yadda. Naira kuɗi ce ko kuɗi ce ba? Toyota fa?
Ba kuɗi bace, haka zaka ce da ni. Dole ka ce mun ba kuɗi bace in kana son mu ji daɗin fatawar. Ba kuɗi bace ba. To kaga waccan Toyota ce, waccan Toyota kuma kowace ba kuɗi bace ba, kuma kayan abinci bace ba. Da haka ko da an samu tafaduli tsakanin juna babu laifi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الصبرة من التمر التي لا يعلم مكيلها بالكيل المسمى من التمر. وانا حديثي an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Jabir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da sayar da taro min at-tamr na dabino allati la yu'lamu makiluha. As-subra shine ka tara abu yadda za a shimfiɗa tabarma a tara dabino din da yawa akai, ko a tara gero ko a tara wake, yana kan me? Yana kan wannan tabarma ko kan wani mashimfiɗi ko kan tamfol ko wani abu makamancin haka. Shine as-subra kenan. Manzon Allah ya yi hanin a sayar da dabinan da la yu'lamu makiluha, ba a san yawan awan tababil kaili inda za a yi mudu al-musamma irin mudun da aka saba sani min tamri na dabino, to bai halatta ka sayar da ita haka. Kun gane ko? Naha an bai subrati min at-tamri allati la yu'lamu makiluha bil kayl al-musamma min at-tamri. Wancan da ba a san adadin sa ba bai halatta ba ka sayar da shi da wanda aka san adadin sa. Misali, ni na zo da dabino a wurina kilo 10 ne, gashi na auna na gani kilo 10, ko na auna a gaban ka na gani kilo 10, sai ka ce to in baka shi in ɗauki wannan taron naka, shi kuma naka mu riga muka auna muka san ko nawa ne. To wannan bai halatta ba, dai idan muka yi wannan cinikai ya zama mai riba, dan kila nawa ya iya fin naka yawa ko naka ya fi nawa yawa, tunda ba riga an auna ba. In ma nawa ya fi naka yawa dai an samu ribar fadl, in ma naka ya fi nawa yawa kuma an samu mai ribar fadl. Dan haka sai manzon Allah ya hana. Dole ne a auna nakan a auna nawa, kowanne a gani ya kai daidai wa daidai. Kun fahimci wannan da kyau?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato tambaya ne wani game da wanda ya je sayo masara ya ba da zakka da Adamu ko abin gonarsa. To irin sa abin da ya yi nan sa yi masa wani ne saboda nan gaba, ko kuma abin da ya yi bai yi ba sai ya sake fidda wani daga.
A wanda ya wuce a baya ya riga ya wuce. Yanzu misali yayi bara, yayi bara waccan, shi kanshi abin da ya noma din yanzu babu shi. A shi kenan, afallahu amma salaf, amma yanzu da ya ji sabo kuma ba zai kare ba.
Na nan ma ya yi haka.
Ba yanzu dai ba ya je ba.
Ba dai ya wuce ba, yanzu ai shine zai je ya auna malam, kar mu matsa masa ka cikin taro. Ba shi ba, shi dai in ya ji fatawa shi zai je ya auna tsakanin shi da ubangijinsa, ya riga ya sani.
Assalamu alaikum. Malam, kamar mutum wanda yake a wannan aiki na sana'a.
Eh.
Sai kasance an kawo masa aiki na sana'a ne. To kafin yayi sai aka ɗauko kuɗin gaba ɗaya aka bashi, ko kuma aka bashi wani abu daga ciki. Shin wannan kuɗin ya halatta?
Gaskiya dai aiki na sana'a kamata ya mutum sai ya kammala a bashi kuɗinsa. Shine abin da ya fi zama daidai.
Aka bashi fa malam.
Na ce ga wanda ya fi kamata, kaga kenan aka yi wancan bai kamata ba kenan. Dan saboda kar a bashi kuɗin daga baya kuma aikin bai yi ba kuma zuwa shiga rigima. Shi kuma yana gama kuma kar a yi jinkiri sai a bashi kuɗin sa, kamar yadda manzo Allah ya ce atul ajira haqqahu qabla an yujiffa araquhu, qabla an yujiffa araquhu. Ku baiwa lebar kuɗin sa tun kafin gumin da ke jikinsa ya bushe.
Amma da mushkilan da ake samu, Allah shiga fata malam. Mushkilan da ake samu musamman a gurin teloli. Kana sai da yadi da abu nan, idan mutum ya zo ka kuskurar kai masa ɗinkin da kuɗin yadi da kuma bai baka ba, to insha Allah da barka da yadi. To da yawa yana faruwa. Don haka duk maganin su dama sai ka ce to ya kawo kaza. Ko ya ba da ɗaya bisa kuɗin uku, biyu bisa kuɗi, biyu bisa uku na kuɗin ko rabi. Wannan zai sa shi zo ya karɓa. Wanda don suna abubuwan da idan kai masa haka kawai, to su da yawa ba za su zo ba, za su wahala kai sun ɓata maka lokaci kan sharƙoli bai zo.
Wallahi waɗannan masail ne ijtihadiyya. Kun gane irin waɗannan al'amurra a wurin da ilimi ya ci gaba mutum da ya baya ba da fatawa a kansu. Saboda ga asalin yadda abu yake a shari'ance yadda ta tsaro shi, ga kuma waɗansu matsaloli da mutane suka farar wa kansu da kansu. Shin za ka ba da fatawa kan wancan asalin? Tafutun nas masalih muta'addida. Shin za ka kautar da abin nan ka bi su yadda suke so? To kuma ai abin da mutane suka farar ba shi za a mayar da shi addini ba. Dole sai an yi muƙarana tsakanin wannan da wancan. Shi yasa akan irin wannan duk inda ilimi, alamar ilimi ya ci gaba shine a kowace ƙasa a samar da waɗansu mutane wanda za su zanto su ne kamar kwamitin fatawa, saboda sababbin al'amura na ma'amaloli na rayuwa na yau da gobe. Da zo wani ya tambaya dangane da draft na banki, wannan duk dole a sami irin waɗannan matsaloli sababbi waɗanda mutane suka fara.
Waɗansu mutane sun farar da su don yaudara, kaga ba za mu biye musu mu gina abin mu ba wannan abin hukunci ba bayan ku sun farar da shi don yaudara. Waɗansu ko mutane sun farar da shi saboda lalurar rayuwa, to sai a duba a ga wannan lalurar iyakacin ina za a yi mata geji kar ta wuce haka. To a nan gurin ne matsaloli ne waɗanda suke buƙatar ijtihadi. Abinda nake so kaga shi yasa a wurare daban-daban ake kafa cibiyoyi na bincike. Kaga kamar ƙasar Saudiya akwai hay'atu kibarul ulama, wato kamar kwamiti na manyan malamai zarata zababbu, wanda kowa akwai wani mataki na ilimi da ya taka, ba dan wane ba ne, a'a mataki ne na ilimi ya taka. An ga haka ta fuskar wa'azinsa, rubuce-rubucensa, malamai suka ba da shaida aka sashi zama memba, kamar wajen mutum 10 ko sama da haka. Duk wani sabon abu da zai faru su za su haɗu su yi ijtihadi. A raba dare, wannan ya je bincike, wannan ya je bincike, a zo a zauna wani lokaci tun ƙarfe 7 na yamma a kai har ƙarfe 1 na dare ana tattauna matsaloli na addini har a san ina za a samu mata makama, sannan sai su ba da fatawa guda ɗaya. Kaga ya fi sama da a ce ijtihadin mutum ɗaya ne. Kaga irin waɗannan al'amuran da kake faɗa, wannan idan aka ƙyale teloli misali cewa dukkan wanda ya zo sai dai a yi jinga da shi ko ɗinka shi, kuma in ya zo ya biya ku bayan kun kammala, kamar da kake faɗa za a yi ta ƙyale su da sun ɗinka kaya ba a zo an biya ba an karɓi kuɗin. To amma idan mutum ya bayar da wani abu na kuɗin ko rabi ko biyu bisa uku, da wuya ya ya zubar da kayan dan ya san hasara zai, dan haka zai zo daga baya wato ainihin ya cika. To ni a nan gurin abin da nake ganin zai fi kawo maslaha shine kar su karɓa gaba ɗaya, Allah akalli su karɓi rabi ko biyu bisa uku. A yanzu za mu yi wannan yanzu mu kai har gari ya waye. Menene dalilin da yasa na ce maka wato kaga abin nan waye yake cewa tahaddusu lin-nasi aqdiyatun bi sababi ma ahdathu min al-fujuri, ba haka ba ne ba? Waɗansu al'amura na hukunce hukunce sababbi za su faru ga mutane saboda abin da suka fara su ma na me, na cuta ko na barna ko na fajirci da sauransu. Shi yasa na ce maka mas'ala ce ijtihadiyya wadda ba mutum ɗaya kama da fatawa akan ta ba. Muna fatan a samu watan wata rana a ce ƙasar nan ta samu wata majalisar koli ta malaman musulunci, ba wannan wanda aka bata suna ba, wanda da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba kowa an sa. Wannan yanzu kawai a rashin uwa ake uwar ɗaki ta toshe dai wani ɓangaren, amma in za a duba ahaliya na ilimi a kafa shi ne yafi dacewa. A duba ahaliya na ilimi kuma ya kasance kamar yadda na faɗa tun kwanaki, akwai alaƙa tsakaninmu da kuma ɗakunan bincike na musulunci na duniya daban-daban. Akwai alaƙa tsakaninmu da ɗakunan bincike na musulunci na duniya wanda suke akwai kwamitin fikihu na duniya da ke ƙarƙashin rabita. Bayan ita Saudiya tana da nata ga na rabita wanda ya shafi duniya gaba ɗaya. Akwai majma'ul fiqh kuma a Dimashq, akwai majma'ul fiqh kuma a Azhar, Jami'atul Azhar, akwai majma' wurare daban-daban suna da wannan. To dukkan irin wannan binciken da suke kan sababbin al'amura wanda waɗansu mun yi tarayya da su sun shafi gogayyar yau da gobe ko cinikayya ko tattalin arziki, tun an yi bincike a kai an riga an tace. To ya za mu samu wannan binciken dan mu gwara shi da abin da yake faruwa a nan namu, wannan fatawar za ta yi mana aiki ko ta za ta yi mana aiki ko me ya za mu yi? Dole sai da wannan. Amma sai ka samu kowane malami a lungunsa shi kaɗai yana ba da fatawa, kowane mutum a dan masallacin sai ba da fatawa. To shi yasa sai wannan ya faɗi yau, gobe kuma wancan ya rushe, wancan ya faɗa gobe ya rushe. Kila wancan ya yi bincike, wancan bai bincike ba, kila wancan ya yi bincike na ƙarshe, wannan kuma ya yi sama sama, ya yi gaggawa ya ba da fatawa. To wannan matsalolin da wuya mu iya kaucewa daga cikin su sai lokacin da muka samu wannan majalisar koli din. Wannan majalisar kolin kuma abin da zai iya kafa ta shine dama in gwamnati ta damu da addini ko cibiyoyin ilimi kamar jami'o'in mu sun damu da addini. Yanzu misali Bayero University akwai ɓangaren na Islamic Studies, ABU Zaria akwai ɓangaren na Islamic Studies, University na Maiduguri haka, haka Usman Dan Fodio na Sokoto. To irin waɗannan cibiyoyi ne da za su tunda yanzu misali ko da a Bayero abin da na sani ma kenan banda wanda ban sani ba, Bukhari da Muslim da Abu Dawud kusan da Tirmidhi duk an fassara su da Hausa. Ɗaliban da suke za su je su karɓi BA kan Islamic Studies, za a ware maka waɗansu hadisai ka fassara, wannan a ware masa, a sa maka supervisor da zai rinka dubawa. Yanzu wannan duk ababai ne na bincike wanda jami'o'in mu inda suna ciwon kansu suna da kishin musulunci su buga wannan littattafan su fito ba sun yi wa ilimi hidima, sannan kuma za su samu kuɗi. Yanzu misali idan ka je ƙasar India ko ka je Pakistan da yaren Urdu duk littattafan nan kutubu sita an fassara su da yaren Urdu. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran waɗansu littattafan barkatai da an fassara su da yaren Urdu wanda ilimin ya yaɗu. Ka duba fa musulmai suna minority a India, tuni sun yi wannan aikin tuni tun shekaru 30 da suka wuce suna da jami'ar musulunci. Su ne minority fa a India. Islamic University suna da ita. Sai kwanan ake magana Islamic University a Katsina ne ko ina ne ne. Tuni saboda gonan gurin ba mu damu da ilimi sosai da sosai ba.
Ba a kimanta ilimi yadda ya dace, ba a bashi darajar da ya kamata a bashi. Sannan wanda suka riƙe cibiyoyin ilimi akwai ƙarancin kishin addini. Haka wanda suke riƙe da mulki galibi akwai ƙarancin kishin addini. Ko ka samu mutum yana kishin addinin amma bai san shi ba. To ka gani wannan yana kishin addini bai san shi ba, wani lokacin barna zai wa addini ma ba tare da an farga ba. Wa amma Amr bin Abdullah radiyallahu anhu qala, hadisin ƙarshe da za mu tsaya akan shi kenan, an karbo daga Ma'amar dan Abdullah qala ya ce inni kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni na kasance ina sauraron manzon Allah ya kulu yana cewa at-ta'amu bit-ta'ami mislan bi mislin. Wannan shine abin da jumhur suke wa Ibn Hajar, Ibn Hazm raddi da shi, suka ce in ka takaita kan waɗancan ababen to a nan annabi ya ce at-ta'amu bit-ta'ami, dukkan abinci in za a sayar da abinci, ma'ana ko da ba alqamhu ba ne ba, ko da ba alburru ba ne, ko da ba ashayir ba ne, ko da ba almilhu ba ne, ko da ba tamr ba ne, ma dama ta'aman makilan aw mawzunan, kun gane ko, bit ta'ami za a sayar da abinci dan uwansa mislan bi mislin, daidai wa daida ne. Wa kana ta'amana yawma idhin ash-sha'iru, ya ce lokacin nan abincin mu shine ash-sha'ir. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Galibin tambayoyin da kuka yi ba su da alaka da darasi, don haka don ture su gefe guda. Mutum na tambaya maimaita sallah jami'a a masallaci ko alwala ko taimama, duk ga sunan guda, saboda ba su ne babin da muka karanta ba, kuma galibi mun sha maimaita su a nan gurin. Wannan yake cewa shin sayan tufafi yana shiga cikin hukuncin riba wajen musaya ko kuma shi baya shiga? Misali kamar yanzu ga shadda, zan baka shadda, ita shaddar tawa yar China sai taka yar Ingila, shin dole ne ya kasance yawan yadin da ke nan shine yawan yadin da ke can? A'a, wannan ba dole ba ne ba, tunda ita shadda ba kayan abinci bace ba kuma kuɗi bace ba, kuma tun da mun faɗa cewa ba za mu yi kiyasin akan waɗancan asalai guda shida ba sai abin da ya kama da su ya yi daidai su ta fuskar illatar tahrim din. Kun fahimta da kyau? Yanzu misali idan na zo da shadda ta yar China ina so ka ban taka yar Ingilishi ko wace yadi goma goma, ko muka yadda da juna, shikenan ya halatta. Ba a cewa to ai wannan nau'in ta daban wancan nau'in ta daban, babu wani abu nan. Ko in na ce to shikenan ga tawayar Ingilishi ka bani taka misali yar China yadi 20, ni in baka wannan yadi 10, ya halatta tunda kun yarjejeniya da juna. Illa iyaka dole ya zanto yadan biyadin, domin ikhtalafat al ajnas a nan gurin. Fa biyu kaifa ma shi'tum idza kana yadan biyadin.
Malam, dangane da garanto
Eh, ina jin ka.
Kenan yanzu idan mutum ya zai ce masa zai buɗe account, yana so ka masa garanto.
Wannan muna faɗin hukunci ne, amma yiwuwar abu kuma daban. Idan larura ta sa za a buɗe akawun a banki, ya za a yi? Domin idan kai wannan sai ka ce gaba ɗaya kar wanda ya buɗe akawun a banki, kowa ɗauko kuɗin sai kawo gida, kuma an shiga haɗari kenan. Sai dai wannan ba zai sa ko mu ce abin ya zama halal ba. Wato mu inda muke da laifi, larura ba ma mata iyaka. Mun iya mu kawo ka'idar ad-daruratu tubihul mahdhurat, amma ba mu iya mu kawo ɗaya ka'idar yar uwarta ba, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita larura ana kaddara ta ne ko ana kimanta ta gwargwadon kimanta, kar a sa larura kuma ta zanto ita ce asalin da za a gina rayuwa a kai. Dole ne a yi mata iyaka. Yanzu muna da ma'aikatan banki waɗanda suka tsaye suna aikin banki, waɗansu shekara 10, waɗansu 20. Muna da attajiri mutum ɗaya da ya ga dama ce zai banki shi kenan. Yau bankunan ma da ne daga waje, yanzu bankunan ma duk ba na gida ba ne ba galibi. Muna da bankunan da idan suka ga dama suka ce daga yau sun bayar da su Islamic bank wanda babu riba ciki, shikenan ta zauna. Amma sai muka ki, sai mu ce ya zama larura. In masu ajiya ya zama musu larura, ai masu kuɗin da suke yin banki yanzu wallahi ba su da larura, har gaban Ubangiji haramun suke ci. Su masu kuɗin da suka zuba sha ɗin a wannan bankuna, tunda za su iya juya su su mayar da su bankuna na musulunci suka ki, ko ba haka ba? Kuma yanzu misali idan kowa ma ya ce wai wanda ya zama larura, yanzu ai gwamnatocin mu duk ba larura ba ce ba. Ko gwamnati ba za ta, ko gwamnatin jiha ta gana ba za ta iya buɗe banki nata ba, kuma wanda yake babu riba ciki. Kuma yan gwamnatin jiha ta ga dama ba za ta iya cewa yanzu menene na kamar jihar Bauchi ko jihar Kano ko jihar Yobe ko jihar A Borno ko Jigawa ko Katsina, duk ba jihohi ne na arewa masu rinjayen musulunci ba. Menene na waɗannan jihohi su ce in za su bai ma'aikatansu wato a bashi na gida ko na mashin ko na motar hawa, su ce sai sun sa ruwa a ciki? Suna da uzuri a gaban Allah? Ba su da uzuri gaban Allah. Amma kamar yadda na faɗa, galibi waɗansu jami'an gwamnatin ba su san musulunci ba, kuma galibi malaman da suke amfani da malaman da suke sauraron su malamai ne waɗanda suke musu fadanci, wanda shi gani ke alfarma ne ma ya gaisa da gwamna, har so yake wani taro ya zo a nuna shi a talabijin ya nuna mata su gani muna gaisa da gwamna, gani yake ya an masa alfarma ya gaisa da gwamna ba gaira. To kaga wannan babu yadda za a samu abin nan, dole a samu malami mai jin tsoron Allah wanda zai faɗa musu gaskiya, ba wanda ke zai zauna zaman fada ba. Don in shugabanni ba su gyaruwa, babu wanda zai iya gyaruwa da gaggawa. To su kuma gyaruwar su dole ne a haɗa su da malamai masu jin tsoron Allah, rabbaniyun. Ba wai ce aka yi mutum ya zazzage su ko ya faɗa musu bakar magana ba, amma ko ba ce aka yi shi ne ya zama ya wulaƙanta kansa bai zama ba fadan malami.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganar banki na akwai, amma ƙarshe sai suka fara hana kamar gemu da sa dogon kaya, sai dai kamar ranar Juma'a kawai.
Kaga yahudanci ne wannan. Ba inda za Allah ya sa albarka cikin wannan kuwa, tunda musulmi da suka zo su yi banki wa, amma a ce tunda aikin banki ne kar ka tsayar da gemu, wai kazanta ne.
Ko mallakan mu yanzu.
Allah shi kyauta. Wannan yake cewa me hukuncin inshora? Inshora riba ce bisa zance mafi inganci. Duk malaman da suka yi rubuce-rubuce akan inshora sun tabbatar da cewa ta'amuli ne wanda yake aka gina shi kan riba da aka lawa amwalin nasi bil batil. Tunda kamata in ka ba da kuɗi a baka mai wani abu a madadinsa. To inshora ko za ka yi ta zuba kuɗi kuma ba su fito ba, ko ka bayar a baka sama da abin da ka zuba, haka kuma duk ya zama to kai ma da aka zuba dora maka sama da abin da ka zuba, ya zama akwai abin nan kenan. Sannan duk cikin mutum 10 da suke biyan inshora in mata abin hawa ko ta menene, mutum ɗaya ma na cin moriyar abin da ya zuba. Kaga sun ce akal amalu nasu bil batil kenan. Me hukuncin sayan mota idan kuɗi hannu ne farashin ta kaza, amma kuma in lokuta daban-daban zaka biya kuma farashin ta kaza? Wannan ya halatta. Duk bincike na malamai ya nuna haka. Ka karɓi bashin mota zaka biya cikin shekara 2, duk bayan wata 3 kai kaza, ko bayan wata 2 kai kaza, har daga nan ka samu kai me ka biya. Shine abin da a fikihun yau ake kiran sa al-bai'u bit taqsit. Fuqaha al-mu'asirun suna kiransa al-bai'u bit taqsit. A sayar maka da abu ka rinka biya da kaɗan kaɗan har ka samu ka biya cikin wani adadin shekaru.
Amma malam, maganar ba ya fito ga ba.
Faɗin ji.
An ce in kuɗi a hannun kuɗin ta kaza. In ba shi
A wannan turan nan mun gama shi ma wannan din. Wato waɗanda ina mamaki mun ji mun yi abu kuma sai in ji kamar wani idan yana tambaya kamar ba a taɓa yin abun ba. A suna nan. Wancan zuwan. Tun wancan zuwan mun yi maganar cewa idan mutum ya zo abu wajen baya ta nufi bai'a ba mun fasara wannan ba. Wannan yake cewa akwai wata ma'aikatar su, wato shi ya san cewa shugabanninsu sun ɗauki ma'aikata na ƙarya wanda akwai su a rubuce amma babu su physically. Duk wata kuma za a zo a yi bota a fitar da albashin waɗannan mutane kuma su ɗauke. To kuma daga ƙarshe sai kuma da aka zo bincike wani lokaci duk sai suka je suka kawo sojojin haya, waɗansu aka ɗauko waɗansu mutane na ƙarya, duk su ne waɗannan mutanen. Me ya matsayin wannan? Matsayin wannan haramun kaulan wahidan, duk mai wannan mai cin dukiyar kasa ne, akala amwalan nasu bil batil. Da ka ɗauka kuɗin gwamnati ai ba kuɗin gwamna ba ne, ba kuɗin shugaban majalisa ba ne ko kwamishina ko waye, kuɗi ne na talakawan jiha. Akalu amwalan nasu bil batil ne, wanda duk wanda ya ci ya ci haram, ranar tashin kiyama sai ya biya. Wallahi inda zaka je haji so 100 kullum, ka je ka zagaye Ka'aba ka yi dawafi so 100, ka yi istighfari 100, wallahi tallahi Allah ba zai yafe ba sai ka biya. Ka san mutanen mu sun saba sai su taci kuɗin gwamnati, wai kuma sai a tafi umaran ƙarshe a je a yi umara a yi kwana 10 a Makka, tunda shi Allah gafurur rahim ne, a je a riƙe cirba a roke shi a yi dawafi sai ya yafe. Allah yana yafewa ne cikin abin da yake laifi ne kai tsakaninka da shi. Wanda ya sha giya laifi ne tsakanin shi da Ubangiji, ya nemi yafewa Allah ga dama ya yafe masa. Wanda ya yi zina laifi ne tsakanin shi da Ubangiji. Wanda ya yi caca laifi ne tsakanin shi da Ubangiji.
Amma dukkan wanda ya zubar da jinin wani ko ya saci kuɗin wani ko ya ɗauki dukiyar wani ko ya ci mutuncin wani, wannan laifi ne da ka saba ma Allah, sannan kuma ya shafi haƙƙin ɗan adam. Allah baya yafe wannan haƙƙin na ɗan adam ɗin, shi Allah da kansa, sai in ɗan adam ɗin ne ya yafe maka. Duk istighfarin da zaka yi, Allah ba zai saurare ka ba sai in wannan mutumin ya yafe maka. Da haka duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, hukuncinsa shine sai ya mayar aljihun gwamnati. Kila sai dan ya ce da kai, to ayin na mayar ma wanda yake kai yanzu shi ma cinyewa zai mayar, ya cinye mana, kai ba ka tsira ba, shi kuma zai je lahira ya bayani. Da kai a tsare ka kai bayani da a tsare shi ya bayani a lahira, wanne ka fi so? Ba ƙarshe a tsare shi bai je ya bayani ko sau nawa ne? Ka je ka mayar wani ya cinye din mana. Dan wani zai cinye shi ne hujjar kai yanzu bari ka cinye? Kun zama kai da shi barayi ne wanda kuke rigege ne akan dukiyar jama'a kenan. Wato muna ɗaukar abu da wasa ƙwarai da gaske. Mu duba loma ɗaya kawai annabi Adam ya yi ta itaciyar da aka ce la ta karɓa hazihi shajarata, ta gadar masa fitar da shi daga cikin aljanna, aka saukar da shi nan gidan duniya, ya sha wahala ya jiga ta kamar yadda nasin Qur'ani ya faɗa. To amma kuma duk da haka mutum sai ya zo da gidansa da motarsa da komai nashi ya kasance kuma na haramun ne, ko dan kuɗin gwamnati ne da ake a karamar hukuma ko jiha ko wani kamfani, yayi abin nan ya ɗauka cewa babu komai. Wannan duk laifuka ne da za su gadarwa mutum shiga wuta in mutum bai hankali ba. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina tambaya game da kamar mutum ya kawo kaya ka saya. In ka sayi kayan, shi kuma ya sayi kayan a wajen ka. Kayan kuma ba a hannunsa, amma shi ko zai maka. Ya baka cewa ko gobe za ka masa kayan kuma kayan ka zo ba shi.
Kamar yaya?
Kamar kayan ya kake sayarwa sai ya saya a wajen ka. Sai kai ciniki shi wannan kayan. To kai kuma kayan mun shi kuma yana son ya canji da kayan ne. Kayan ko baya nan a hannun ka, kai tafiya yi kaso. Sai ba ka cikon kuɗi, ya ba cikon kuɗi. Kamar kayan kan ya fi tsada kenan. In ka so kuma zai shi wannan shi kuma wannan.
Wallahi ban fahimci, idan akwai wanda ya fahimta ya bayyana dan ban
Allah ga ta wannan.
Ina jin ka.
Cewa ya ce kaya ne yake sayarwa, wani kuma yana da shi ma kaya, amma nasa ya fi wannan can tsada. Ya zo ya ce zai bashi nasa shi ma ya kawo masa zai bashi, ya ce to yanzu baya da kaya, ya je kasuwa ya kawo, sannan ya zo ya tashi.
Haka ne abin da kake nufi?
Amma kuma ya karɓi cikon kuɗi.
Ka karɓi cikin kuɗin kafin a kawo kayan? Ma'ana misali ni ina sayar da wani nau'i na kaya, kai kana sayar da wani kala daban ba irin na ba. To sai na zo ina son na wurinka. Haka kake nufi? Da na zo ina son na wurinka ya fi nawa kima, zan baka nawa kanka bani naka kenan ko me? Bisa ga cewa kuma in yi maka ciko. To sai aka yaya?
Ba ruwanka da
Sai zanto wanda nake so a wurinka din babu, amma sai na baka nawa da cikon kan cewa zaka je ka sayo sannan ka bani. A bai halatta ba, bai halatta ba. Sai a bari sai ka je ka sayo gashi sannan sai a yi wannan mu'amalar.
Assalamu alaikum. Misali mutum ne.
Ina jin ka.
Misali mutum ne ya zo da maganar littafi, ya ce littafi ya dace. Kan irin wannan ciniki da ake.
Eh.
Ya ga littafi ya dace da ni, amma an saya biyu, ya tambaye mai littafi ya ce 2000 ne kuɗinsa. Sai na ji labarin littafin kuma ina son sa, sai ce kawo min. In dai bai wuce 2000 ba zan saya. Sai ya ce to in ba shi kuɗi, shi mutumin ba zai haɗa shi ba sai jibi. Goban Allah ya kai mun ɗauki 2000 nan in ba shi, shi zai je ya karɓo littafin nan, ban gan shi ba. Malam ya ce?
Na fahimce ka.
Ban ga littafin ba, amma ya mun bayanin littafin, ni kuma na yarda da cewa littafin ina neman sa. Kuma ya ce in kawo kuɗi, ya halatta gobe in ɗauki 2000 nan ba shi, jibi ya kawo littafin, ya halatta littafin?
Ai sautu ka bashi yanzu, ba shine mai sayar da littafi ba.
Eh, ba shi ba ne.
Ya halatta, sautu ne ai. Yanzu shi ba shine mai sayar da littafi ba, kuma kaddara shi ne ma mai sayar da littafin sai ya siffanta maka shi. Ko da babu a hannun mutum ya siffanta maka shi, amma za a je a kawo maka shi, ya halatta a malikiyance ma ya halatta. Bai ci karo da hadisi ba. Ka fahimta? Ballantana shi wannan sautu ne ka bashi. Sai dai kawai idan za a sayi littafi, ko da yake na ga mu yanzu a nan har yanzu kaɗan ne daga cikin mu suka fiye kulawa. A idan za ka sayi littafi yanzu misali ka ce kana son Bulugul Maram, dan cewa kawai ina da Bulugul Maram wannan kaɗai bai wadatar ba. Inda kanmu ya waye sosai da maɗaba'a, sai na tambaya ɗaba'ar wace maɗaba'a ce. Muka zo mu damu da wannan ba. Akwai littafin da yake ɗaba'a ne, akwai wanda yake photostat ne, photocopy ne kawai, amma duk sunan su Bulugul Maram. To kaga babu yadda za a iya zanto ɗaba'ar da yake ɗaba'in sa haka aka bugo shi da kuma wanda yake photocopy ne.
Za ka samu kwalitin takardar ya sha bamban da menene da menene da sauransu. Sannan akwai madaba'ar da za su buga littafi ba sa lura su koma asalin littafin don su rubuta shi yadda mai littafi ya yi, kawai yan kasuwa ne. Kila su koma makhtut guda ɗaya za su samu ko biyu ya wadatar ba tare da an masa hidima ta ilimi ba. Akwai waɗanda kuma za su yi hidima ta ilimi sauransu. Yanzu misali kaga akwai matsaba ta Darul Fikir ta sha man da ta Darul Kutubul Ilmiya, ta Darul Kutubul Ilmiya ta sha man da Darul kaza, ta sha kaza, ta sha kaza. Duk wanda yake mu'amala da littafi ne da gobe ya san madabawoyi waɗanda suke masu kyau, ya san marasa kyau. Yanzu akwai madaba'ar da duk yadda muke son littafi in su ne suka buga ba zan saya ba, Darul Kutubul Ilmiya. Duk yadda nake son littafi in dai daga can aka ɗabba'o shi ba zan taɓa saya ba, dan maha'inta ne, suna can a Beirut suke a Lebanon. To haka, to wannan yana nufin wato ko da zaka sai littafin cewa littafi kaza ne dole ka tantance wace ɗaba'a, in ma madaba'a ta kaza ne edition na nawa, kaga duk wannan akwai su. To sai mu dakata haka. Wannan dai na ƙarshe shawara kawai yake bayarwa dangane da cewa idan yana shawara ga masu sauraron karatu kuma suke yawan jeho tambaya da Allah su rinka yin haƙuri dan karatun ya riga ci gaba, sai da yin abin da sun shiru sun gaba abu ta kansa ba. Yace domin waɗansu za su yi tambaya kuma ƙarshe sai ga an karanta abin da yake zai ba da ansan tambayar su, wanda da sun yi haƙuri ba karatun ma zai zo kan abin da suka tambaya. To Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Gobe akwai karatun safe ga waɗanda muke karatun safe da su insha Allah.
Wato tambaya na mana akan abin da shafi wani hadisi ne ko in ce ba hadisi da mutane suke gani kuma ko wataƙila ko hadisi ne kuma hadisi ne a ne cikakken bayani cewa wani son ƙasa na daga cikin imani. Habbul watani min al-iman. Wato abin da ya sa na yawan tambaya shine a ofis ne kawai sai na ji har ma wasu masu ra'ayin ƙwallo suna wani abu ne kuma da farfaganda akan wannan, cewa har ya zamto ma in kai kana da adawa akan Najeriya ta ci wannan ƙwallo ba ka da cikakken imani. Haka babbar magana ce.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka shi wannan hadisi da yake yawo a bakunan mutane wani lokacin har ma da malamai ko akan mimbari na juma'a ko akan mimbari na wa'azi ana yawan karanta shi, ka ji mai magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbul watani min al-iman, son ƙasa yana daga imani. Yana cikin hadisai da suka shahara amma baya da asali a shari'a. Manzon Allah bai faɗi wannan magana ba. Kun gane ko? Hadisi ne mara tushe, baya da tushe, baya da makama ta fuskar tabbatuwarsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma duk abin da bai inganta ba ta fuskar hadisi baya halatta jingina ma annabi shi, ballantana kuma gina wani hukunci na shari'a ƙarƙashin sa. Ka ce ma annabi ya ce kuskure, to ballantana kuma ka gina hukunci a kansa. Ita ƙasa ba a son ta kawai don kasancewar ta ƙasa mahaifarka, ana son ta ne idan ta zanto ƙasa ta imani, ƙasa ta musulunci, kamar Makka, kamar Madina, kamar Sham da dukkan waɗansu wurare wanda musulunci ya mamaye. Lokacin da Makka tana Makka a matsayinta na mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga babu wata ƙauna da annabi ya nuna mata har sai ranar da aka zo aka yi fatahu Makka da mutane suka shiga addinin musulunci da yawa, sannan Makka ta samu wata ƙauna. Amma in ba haka ba, ɗauke kaura ya barta, gashi kuma ƙasar ta ƙasar haihuwarsa ce. Ina fata an fahimta. Na haka dai ba wai kallon ƙasar ake a bisa ga kasancewar ta kasa kaza a kaunace ta ba ko a ki ta ba, abinda ake duba da shi menene a cikin ta na imani ko kishiyarsa. Duk ƙasar da ta zanto matattara ta imani, matattara ta musulunci, ya zama wajibi ga musulmi ya so wannan kasa dan abin da ke cikin ta na imani da kuma kalmar Allah ko hukuncin Allah da ake zartarwa. Amma idan kasa ya zanto babu imani cikin ta ko ya yi rauni ko ba a zartar da hukuncin Allah a ciki, babu wani dalili da dan adam ke da shi na yin wani kishi game da ita wannan kasa din. Kishin addini ake ba kishin kasa ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Wa alaikum salam.
Wasu suka ce hubbul watani shatrul imani.
Duk bai inganta ba. Ko su ce hubbul iman min al ko hubbul watani min al iman, ko su ce hubbul watani shatr al iman, duk bai inganta ba daga annabi. Na'am.
Ƙarin bayani da malam nake so mana akan ayan nan ta cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce ma kana lil mu'mini an yaqtulu mu'minan idza khata'a
Zuwa ƙarshe Allah ya ce cewa in ya kasance mumini ne ga abun nan, ga abun nan katalin khata'i kenan. Wanda kuma abun nan fa in kana min qaumin aduwwin lakum da sauransu. Sannan da kuma to malam, ni abin da nake so shine idan mutum ya kashe kafiri da gangan, menene hukuncin sa? Sannan kuma in ta ɓangaren kuskure ne, ya ne yanda abin da suka sai na gani kamar yadda aya ta zo sai ta dan abin nan sai ta daidaita tsakanin idan mutum in ya kashe mutum musulmi, ga irin abin da za a yi mashi, ga abin da yake kansa. To wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi, ila ila wa diyatun musallamatun ila ahlihi. Sannan kuma sai ce abin nan fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Yanzu malam kenan yanzu fa tahriru raqabatin mu'mina ya ne za a fassara shi ne kamar a yanzu haka mu a yanzu in mutum ya kashe mutum kafin min qaumin aduwwin lakum kenan, kuma ya kashe shi ta hanyar kuskure.
Ita ayar tun daga farkon ta ƙarshen ta tana magana kan kashe mummuni ne, ba ta yi magana kan kashe kafiri ba. Amma sai dai wannan mummunin suwaye danginsa? Ta iya zantowa mummuni ne danginsa mummune, za ka ba su diyya. Ta iya wa mummuni ne shi amma danginsa kafirai ne wanda ake zaman amana da su. Ta iya yi wa mummuni ne danginsa kafirai amma wanda ake yaki da su. Ayar gaba ɗaya tana magana kan mummuni, ba ta yi magana kan kisan kafiri ba. Bari in karanto ta kaji. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fa diyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga dai ana magana akan al-maqtul mu'min, lakin ahlihi, lakin ahlihi hal hum mu'minun aw ghayr mu'minin? Anan magana take. Allah ce wa man qatala mu'minan khata'an, wanda duk ya kashe mummuni bisa ga kuskure ba da ganganci ba, kamar ka kaɗe shi da mota ba da niyya ba, kamar ka harba bindiga dan harbo barewa sai harsashin ya wuce je ya samu mummuni ya kashe. Dukkan wanda ya kashe mummuni bisa ga kuskure ba wai ganganci ba, menene hukuncinsa? Fatahrir raqabatin mu'mina, zai yantar da bawa mummuni. Wannan haƙƙin da ke tsakaninka da Allah kenan, domin shi mutum da aka kashe haƙƙi biyu ne ke da alaƙa da shi: haƙƙin da ya shafi Ubangiji da haƙƙin da ya shafi danginsa na an kashe musu ɗan uwa. To haƙƙin da ya shafi Allah shine fatahriru raqabatin mu'mina, yantar da bawa mummuni. Haƙƙin da ya shafi dangi fa wadiyatun musallamatun ila ahlihi, da kuma diyya wadda za a mika ta zuwa ga danginsa, ahlihi danginsa, ɗan uwansa, maciya gadansa, illa an yasaddaqu, sai fa in sun yafi sun ce mu ba ma san diya, to shikenan abin da ke kan mutum shine yantar da bawa mummuni. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, yani wa in kana al-maqtul al-mu'minu min qaumin aduwwin lakum, idan shi wannan wanda aka kashe ɗin nan, mummunin nan da aka kashe bisa ga kuskure, ya zanto danginsa abokanan adawar ku ne, kuna cikin yaki da su, kafirai ne ba na amana ba, wa huwa mu'minun, shi ko yana mummuni, fa tahriru raqabatin mu'mina. Abin da ke kan wanda ya kisa shine yantar da bawa mummuni, amma ba zai bayar da diya ba, tunda waɗanda za a ba su waye? Kafirai ne, dan me za a ba su? Aduwwun lakum, kafirai na yaki kenan wanda ba zaman amana tsakanin su. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma in wanda aka kashe ɗin nan danginsa kafirai ne wanda tsakaninku da su akwai mithaq, alkawali na tsagaita wutar yaki, da kuna yaƙar juna amma yanzu kun tsagaita yaki, ko kuma kafirai ne na amana, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, to duk da haka wannan za a iya bayar da diya gare su tunda ba a yaki da su, duk da kafirai ne.